Tsohon mataimakin shugaban ƙasa kuma ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar ADC a Najeriya, Atiku Abubakar, ya ce martani da fadar shugaban ƙasa ta bayar kan cece-kuce da ya biyo bayan zargin kafa wata hukuma ta bogi ya ƙara nuna gazawar gwamnatin Shugaba Tinubu. A cikin wata sanarwa da babban mai taimaka masa na musamman kan hulɗa da jama'a, Phrank Shaibu ya fitar a ranar Alhamis, Atiku ya ce maimakon bayanin fadar shugaban ƙasa ya kawar da shakku, sai ya ƙara haifar da tambayoyi kan yadda ake tafiyar da harkokin gwamnati. Ya ce yana da wuya a yarda cewa mutum guda zai iya ƙirƙirar takardun shugaban ƙasa, ya yi hulɗa da manyan jami'an gwamnati, ya buɗe ofishi cikin sakatariyar tarayya, ya gudanar da asusun bankuna da dama, ya karɓi baƙuncin jami'an diflomasiyya, tare da gudanar da ayyukan gwamnati ba tare da taimakon wasu daga ciki ba. Atiku ya kuma yi zargin cewa duk da iƙirarin fadar shugaban ƙasa cewa hukumar da ake kira da Presidential Foreign Intervention Programme Council ta bogi ce, bayanan kasafin kuɗi na shekara ta 2026 sun nuna cewa an ware mata kuɗi kusan naira biliyan 1.3. Ya kuma buƙaci gwamnatin Najeriya da ta bayyana wanda ya shirya kasafin kuɗin, ma'aikatar da ta gabatar da shi, wanda ya kare shi a gaban majalisar dokokin ƙasar, wanda suka amince da ware kuɗin, da kuma wanda ya sanya hannu kan dokar kasafin, idan har hukumar ba ta da tushe a doka. Haka kuma Atiku ya soki majalisar dokokin ƙasar, yana mai cewa ta gaza wajen gudanar da aikinta na sa ido idan har ta amince da ware kuɗi ga wata hukuma da bata wanzu a hukumance ba. Ya kuma buƙaci Babban Bankin Najeriya (CBN) ya yi bayani kan yadda hukumar da ake zargi ta bogi ce ta gudanar da harkokin kuɗi a ƙasar. Haka kuma ya zargi Hukumar Yaƙi da Cin Hanci da Rashawa (EFCC) da nuna son kai wajen yaƙi da cin hanci. Atiku ya yi kira da a gudanar da bincike mai zaman kansa kan lamarin tare da hukunta duk wanda aka samu da laifi ba tare da la'akari da muƙaminsa ko alaƙarsa da siyasa ba. A baya, fadar shugaban ƙasa ta bayyana cewa hukumar PFIPC, wanda ta ce wani mutum mai suna Adeniyi Adeyemi ya ƙirƙira, ba hukuma ce ta gwamnatin ƙasar ba. Ta ƙara da cewa wanda ake zargi ya aikata hakan ne ba tare da izini ko amincewar gwamnati ba. Abdulaziz Ibrahim, Explorer Hausa.